Assalamu alaikum warahmatullah. Ibrahim Traore ya ce ya rantse ƙasar shi Burkina Faso sai ta ci gaba, kuma sai an ma 'yan ƙasa adalci. Wani bayani da ya hito ya yi ma 'yan ƙasa na zancen shari'a, ya yi musu dala-dala gaskiyan da take tahiya. Ya ce idan ɗan ƙasa mai ƙaramin hali ya shiga cikin wani abu, sai ka ga nan da nan kawai an rihe shi, an sa shi kaso, an jefa, an manta da shi. In kuma wani ɗan ƙasa mai abu a aljihu, zaka ga cikin gaugawa ya samu avocat biyu zuwa uku, ya biya kuɗi, an ɗauki dosiyan shi an kai kotu, an diba shi, an diba takardu, an ga gaskiyan abun, an hiddo shi. Lokacin da ya ce wasu mutane 'yan ƙasa, yana nufin kenan ɓarayin ƙasa da macutan ƙasa, suna abun da suka ga dama a ƙasa, sun kwashi miliyoyuka suna yawo, ɓarawon akuya an je an rihe shi a cikin gidan kaso. Ibrahim Traore ya ce wannan abun sai sun tseda shi, za su yi wani program wanda sunan shi Adalci ga Kowa a cikin Burkina. Ya ce ma mahukumtansu, magistrats su kenan, ya ce su tashi su yi magana, tunda ya san a cikinsu akwai mutanen banza wanda ba su bin gaskiya ba, abun da suke sai cutar talakawa. Ya ce shi daga wajen shi, daga kwana 2 na in suka fara wannan program kin, idan aka ma talakan ƙasa hukunci wanda bai yi adalci ba, su kuma sun hito su yi magana. Kenan shi da sunan shi shugaban ƙasa ya ce sun hito su yi magana, ba za su yarda ba a riƙa yin hukunci cikin zalunci. Sai mu haɗa Mali. Mali, labari ya hito ya ce wai fasfor kin Mali sabo na AES, wasu 'yan Mali sun ta amsan visa na Turai, an hana musu. To ministar kin tsaron cikin gida na Mali suka hido bayani, suka ce su dai daga wajensu sun san da wannan abun ƙarya ne. Kuma suka ce fasfor kin AES kin su na Mali, kahin a fara ma aiki da shi, sai da suka aika ma a duka da ambasadorori da consul wanda suke cikin Mali, kuma sai da suka aika ma ofisi wanda yake kula da harkokin fasfor na duniya kenan, wanda shine yake yarda fasfor ya yi aiki. Kuma in wannan ofisin ya yarda da fasfor kinka kenan, babu aéroport kin a duniya da baka iya shiga. Mali suka ce sai da suka faɗa ma wa'annan abu. Fasfor kin AES na Mali suka ce abu ne ya cika duka shuruɗan tahiya kenan, kuma ƙarya ne. Sannan kuma suka ce suna kiran duka 'yan Mali, duk wanda ya je wata ambassade aka hana mishi visa saboda dalilin fasfor kin AES, hukumar Mali suka ce su gaya musu don su ɗauki mataki, tunda a takardance, a ƙa'idance sun cika duka sharaɗai. Wannan cikin tahiya, cikin mu'amala. Daga Nijar ana nan ana ta Assises nationales. Gobe Laraba za a ƙare shi insha Allahu. Dukkan abin da bayanin da ya hito har zan mu yi muku bayani. Har yanzu babu bayani na kirki wanda ya hito, suna nan ne suna tantamnawa kenan. Duka wani abu da kuke ji bisa réseaux sociaux, kowa kawai yana faɗin abin da ya ga dama ne, ba gaskiya ba ne labarin da suka hito. Gobe tabbacin ƙarshen zama za a hito a yi bayani. Ta yi gobe su faɗa mana duka tafiyan da ta kumsa, ko kuma da gobe kawai a yi bikin rufe taron daga ba yi. Ko me ake ciki, kun ji mu da labari insha Allah. Barkanku da yau, Allah ya samu dace.